To alhamdulillahi, godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya halitta mana abubuwa waɗanda za su zama mana abinci, ya kuma hore mana wasu abubuwa waɗanda za su zama mana waraka idan har larura ta kama mu. Kamar yadda ke bayani akan shi watan man kaɗanya, wanda mafi yawa akan jingina shi da tin, wanda kuma tin mafi yawa akan jingina shi ga nau'i na ɓaure. To shi man kaɗe yana cikin wannan nau'i na tin, wanda kuma ayar Qur'ani ta yi magana wa tin wa zaitun. Watan tin mafi yawa yana daga cikin itace na ɓaure, wanda kuma an tabbatar da muhimmancin su tun asalin da iyaye da kakanni sukan yi amfani da man kaɗe ta abin da ya shafi yin sabulu. Kowa ya sani a lokacin da sabulu bai zo ba, akan yi amfani da man kaɗe a yi wani sabulu da ake kiransa soda, kuma wannan ana yin shi ne daga cikin wani yanki, yankin Niger. Mafi yawa akan ce sabulun Nufawa, wanda su ne suka ƙware ga sarrafa shi ya zamo sabulu har a yi wanki da shi. Sannan man kaɗe yana ɗaya daga cikin abinci wanda akan sa shi kuma a yi girki da shi, a yi soye-soyen abubuwa duka da shi. Sannan an tabbatar da man kaɗe yana ɗaya daga cikin mahimman abubuwan da ke lausasa fatar jiki, domin shi ne kaɗai ke ba da maiƙon da zai daɗe a fatar jiki don ya ƙara mata watan laushi ya kuma kare ta daga fashewa. Shi yasa ma an tabbatar da cewa akan yi amfani da man kaɗe, mutumin da ke da faso akan sa man kaɗe a ɗan sa wuta a kara, wanda yana saurin ciki watan faso. Sannan mafi yawa waɗanda sukan yi amfani ta wajen jiman fata sukan yi amfani da man kaɗe. Sannan man kaɗe akan yi amfani da shi ga abin da ya shafi haɗa man shafawa domin gyara fata. Sannan ya tabbata hatta da mutanen da ke watan tsallake da mu, yana nufin watan mutanen da suka shafi Larabawa, ƙasar Dubai tana ɗaya daga cikin ƙasar da take amfani da man kaɗe, kuma a nan yankin Najeriya takan zo ta samu filaye don tunanin dasa iccen man kaɗe. Sannan man kaɗe an tabbatar da itacensa kaɗai su kansu magani ne, domin duk abin da ya shafi sanyin jiki ko kuma abin da ya shafi kansa akan yi amfani da sassaƙensa da kuma ganyensa domin tunanin samun waraka ga masu ciwon kansa. Sannan an tabbatar da hatta da garinsa in aka yi yakan yi ƙoƙarin rufe gyambo wanda ya riga ya buɗe. Sannan man kaɗe yana ɗauke da vitamin ɗin da ake buƙata, vitamin C. Vitamin C yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke tarwatsa ruwa gurɓatattu, sannan kuma sukan ƙarfafa watan kwankwaso da duk wani irin abubuwan da suka shafi ƙashi, kuma sukan kare kwankwaso daga samun matsala. Sannan kuma vitamin C yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke taimakon jiki, su kuma hana jiki da samun wani ciwon da zai zamo illa gare shi, irin a samu jiki yana bushewa. Sannan an tabbatar da man kaɗe saboda ɗauke da wannan fa'ida da yake da shi na vitamin C, yana ƙoƙarin kare watan duk wani irin ƙwayaƙwayen cuta waɗanda suke hayayyafa a cikin jini, wanda suke hayayyafa a cikin ɓargon jikin mutum. Sannan man kaɗe yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake hana jiki daga samun illa ta wasu ƙwayaƙwayen sinadarai waɗanda suke da mahimmanci, waɗanda idan har ba su samu kariya ba, to sukan haifar da wani ciwon da ake kiransa muzmina. Wannan ciwon shine wanda akan daɗe ba a warke ba. Shi yasa ma ya ce alhimayatu min al-amradil muzmina tahtawi fakihatul lonjanna ala nisbatil aliya min mabadatil oxidin مما يساعد على محاربة الجذور في الجسم التي تتلف خلايا الجسم وتؤدي إلى أمراض المزمنة. يمكن أن يساعد الاستهلاك اللجان في منع تلف الخلايا وتقليل الخطر الإصابة بالأمراض المزمنة. Amfani da man kaɗe yana ɗaya daga cikin abubuwan da sukan kare watan sinadaran da suke taimakon gyara jini da ɓargo daga samun matsala, kuma sukan ragargazar da duk wasu ƙwayaƙwayen cutar da za su kawo illa a cikin jini ko a cikin ɓargo. Shi yasa ma daga cikin wannan cuta da ta bayyana a Wuhan, daga cikin yankin garin ƙasar China, an tabbatar da sun yi amfani da man kaɗe ta hanyar shafe jiki da kuma shafe hannaye.
Wanda zai zama musu kamar a matsayin sanitizer wanda ake shafawa. Sai ya zama man kaɗe idan an shafa shi, shi yana ɗiban lokaci kafin ma'ana ya buɗe. Manufar shine yana da maiƙon da ke riƙewa wanda kuma zai taimaka ma jikin ɗan adam. Kuma an tabbatar da hatta da abin da ya shafi watan ƙwayaƙwayin cuta waɗanda za su hana abinci ya narke, to amfani da man kaɗe yana ainihin ba da dama, maimakon irin mutum in ya ci abinci ya ji cikinsa ya yi tuƙi-tuƙi haka, ya mai girma, to amfani da man kaɗe yana taimaka ma ainihin hanji su samu ƙarin samun lafiya, kuma su samu abubuwan da ya kamata. Sannan kuma bacteria na hanji wanda yake mara kyau, to sai ya zamo ya fita, bacteria wanda shike mai kyau sai ya zamo ya ƙara tsayawa. Mafi yawa dama kamar yadda muka faɗa farko, yana ɗaya daga cikin abubuwan da akan yi amfani da shi ta ɓangaren girki da soye-soye da duk wani abin da ya shafi girki. Domin a yanzu misali da yanda watan mai yakan so ya wahala, musamman man gyaɗa, za ki ga mafi yawa masu saidawa waɗanda ba su tsoron Allah sukan yi amfani da haɗe-haɗe wanda za su tsaya a matsayin man gyaɗa, wanda kuma hatta tabbatar da cewa an yi bincike can wasu shekaru tun kafin ma man gyaɗa ya ƙara tsada, sukan yi amfani da wani mai wanda yake hitowa daga ainihin watan gidan mai, kamar in ce refinery, wanda kuma sukan yi ƙoƙari su haɗa. Akwai wani lokacin da aka taɓa haɗa ire-iren wannan mai da man gyaɗa, wanda da zaran mutum ya ci abinci sai kiga kawai watan mai yana hito mai ta dubura, duk saboda rashin adalcin masu irin wannan sana'a. To amma maimakon a ce an yi duk ire-iren wannan, in ma ana so a yi, to gara a ce shi man kaɗe an aje shi mai zaman kansa ne. Shi abin da ke faruwa, man kaɗe yana saurin daskarewa ne, watan ya yi kamar sifar man shanu, so saboda haka shi yana daskarewa. Amma mafi yawa idan har da kanki ne zaki girki, kina iya ɗibar kaɗan ki haɗa shi da man gyaɗa. Shi yana ba da lafiya sosai, sannan yana sakin akwai abubuwan da ake kiransu watan urkul hawa'iya, ma'ana wasu jijiyoyi ne waɗanda idan suka samu matsala, ko abinci zaki ci ba za ki ji daɗin abincin ba. To man kaɗe yana taimakawa ya sanya waɗannan jijiyoyin. Sannan kuma kowace jijiya mai tankurewa, musamman irin mutanen da suke fama da ciwon jijiyoyi haka, yana da kyau su ci man watan kaɗe, sannan kuma su shafe jikinsu da man kaɗe. Shi ba da illa ta wajen ci. Abin da ke faruwa gare shi wani bi idan yayi yawa ne, wasu waɗanda ke da ƙaramin maƙoshi to yakan sa su kamar za su yi tari, amma waɗanda suke ba su da wannan matsala to yakan ma hana su kuma daga tarin. Amma waɗanda ke da wannan matsala su kuma yakan nemi kamar ya ɗan sa su tari, amma mafi yawa kuma tarin yana faruwa ne musamman ma a lokacin da ake narka shi. To mafi yawa waɗanda suka yi hikima sukan yi amfani da albasa ne, lawashinta, da shi za su iya watan soya shi. To in suka soya shi, duka wannan sinadarin da ke tashi to sun danne shi yayi ƙasa, saboda ita kuma ƙarfin da ke da ita watan abin nan albasa. Sannan kuma kamar yadda muka ce, abubuwan da suka shafi watan narkar da abinci, to man kaɗe yana ɗaya daga cikin waɗanda suke taimaka ma wannan yanayi. Shi yasa ya ce tahtawi hadhihi al-lujan al-alyaf tusa'id fi ziyadati al-hajm al-barazi wa tusa'id fi harakati al-am'a as-salima, kama annahu tusa'id fi tahsin al-bakteria al-am'a, wa bittali al-hifadh ala sihhati al-jihad al-hadami مثل الإمساك والإسهال والإضراب المعدة والانتفاك والتقلصات. Yace daga cikin abubuwan da yake da amfani ga ainihin watan man kaɗe, na farko dai yana ɗauke da alyaf. Shi kuma alyaf likitoci sun tabbatar da cewa yana taimakawa wajen ƙara watan fitar da kashi. Watan kashi maimakon ya riƙe ma mutum har ya zo yana yi yana nishi, to in yana amfani da man kaɗe zai taimaka masa ya hana shi tara wannan kashin, ya kuma taimaka mai wajen motsar da hanjinsa. Maimakon hanji su tsaya wuri guda suna kub kub kub, to sai ya zamo suna samun motsawa yadda ya kamata. Kuma motsawar hanji yana ɗaya daga cikin abin da zai sa da zarar mutum ya ci abinci, abincin ya saurin narkewa, ba zai tsaya zama mai illa ba. Domin idan hanji ba su motsawa, to sai ya zamo duk abincin da ke ci sai ya zo ya tsaya wuri guda, bai samu yadda ya kamata. To daga nan sai ya ta bushewa. Ran da duk zaki kashin sai ki samu matsala, kina nishi, in ba ya hattara ba ma watan wurin kashin sai ya zan ya nemi ya hito. To amfani da man kaɗe yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke taimaka ma wannan bacteria na hanji, wanda kuma Yakan ƙara tsare lafiyar abubuwan da suke narkar da abinci. Idan muka ce abubuwan da ke narkar da abinci, mafi yawa mun sha nanatawa, abin da ya shafi hanta, saifa da kuma ƙoda, duk suna cikin abubuwan da sukan yi saurin narkar da abinci, musamman hanta. So yakan taimaka mata sosai ya kuma hana ta daga samun matsala. Sannan kuma mafi yawa akwai kayan mai wanda ke shiga cikin watan kafafen jijiyoyi. To an tabbatar da shi man kaɗe bai shiga, sai dai ya zamo ya narkan, ma'ana ya lausasa jijiyoyin ne. So zai zamo kenan fa'idodin da ke tattare da ainihin man kaɗe suna da yawa. Na farko, yakan yaƙi zafin jiki. An ce ta hatawi ɗabaqatil kharijiyyati wal labbi wal budur min thimar al lujan ala kasa'is al madarati lil oxidin wa madarati lil iltihabat tusa'idu fi ilti'am al juruh wa taqlil al iltihabat. Wa kushifat ad dirasatu al bahsiyya nushirat amun watan shekara ta 2011, shekara ta 2011, watan bincike ya tabbata game da abin da ya shafi likitanci na ainihin badal, ma'ana likitoci wanda suke na yanzu sun tabbatar da cewa an gano muhimmancin ainihin shi kansa hatta da ɓawon shi watan kaɗanya yana da fa'ida ba ‘yan kaɗan ba, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke da ƙanshi a lokacin da aka buɗe watan ɓawonsu, kuma yana taimakawa shi kansa. Kin ga za a ci ɓawon ne, ba an ci abin da ke ciki, sannan kuma ya amfani da kundin da ke ciki. So wannan ya tabbatar da kenan shi fa'idarsa ba ma ‘yan kaɗan ba ce. Bayan ci, sannan kuma ya kasance ana amfani da shi bisa ga abubuwan da suka shafi zafi wanda ke tasowa daga fatar jiki. Shi cin namansa shi kansa yana taimakawa ya hana wannan zafin wanda ke tasowa a cikin jikin ɗan adam. Sannan bayan haka an tabbatar da hatta da amfani da shi ga mutumin da bai samun bacci, wanda kuma in ya tashi yana bacci ya ta samun bugawar gaba. To idan har yana amfani da shi man kaɗan ko kuma ganyen kaɗan, ma'ana a kirɓa a dafa yana shan ruwan, shi ma zai ba shi damar ya yi bacci ba tare da ya samu matsala ba. To sannan shi wannan ganyen, watan shi man kaɗanya, yana ɗaya daga cikin abubuwan da su mutanen China suka yi ƙoƙarin ɗibar shi suka je suka dasa, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da sukan yi amfani da shi ta hanyar magani na gargajiya su mutanen China. Da iccensa da ganyensa da shi kansa taɓansa duka suna amfani da shi, sannan kuma su hitar da mai, sannan kuma su yi amfani da wannan mai. Hasali ma in ba ya tara ba su turo mana man, bayan kuma mu gashi muna da shi da yawa, saboda rashin tashin matsayi. Sannan abin da ya shafi ƙwaƙwalwa, ma'ana shine tahsinul wadha'if adh-dhakira, wato taimaka ma aikin tunani da ƙwaƙwalwa. Mutumin da ke yawaita amfani da man kaɗe a cikin girki ko a wajen soye-soye zai taimaka masa na bashi tunani mai kyau, abubuwan da da yake manta. Misali irin wasu mutane waɗanda wasu ko dai ta dalilin hawan jini kiga kwakwalwarsu ta canza, wasu kuma ta dalilin duka kiga kwakwalwarsu ta canza, wasu kuma ta dalilin shan wani abu kiga kwakwalwarsu ta canza, wasu kuma ta dalilin rashin bacci kiga kwakwalwarsu da tunaninsu duka ya canza, wasu kuma ta dalilin ko ciwon shuga kiga tunaninsu duka ya canza. To wa'annan su ana so a yawaita musu amfani da man kaɗe, musamman tsofaffi waɗanda suka kwana biyu. In son samu ne ya zamo ainihin man da suke amfani da shi a girki a musu amfani da man kaɗe. Akan yi amfani da shi ne ta wajen dafawa, in kuma aka dafa akan yi amfani da shi ta wajen sha. A duk mutumin da ke da irin cuta, irin an daɗe ba a gane kan cutar ba, ana ta duk wani ƙoƙari an yi a gargajiyance, an tafi a likitance, duka an kasa a gano cutar. To mafi yawa in aka yi amfani da ɓawon aka dafa aka tace ruwan yana sha, kuma hatta da wanka zai iya yi, domin mutanen Ghana mafi yawan su sukan sa a yi wanka. To hatta da wanka idan yana yi kuma yana sha, ko kuma tana wankan tana sha, insha Allah za a samu sauƙi. Hatta da yara ƙanana irin waɗanda su ma suke fama da wannan matsalar, su ma idan aka yi musu amfani da shi za a samu sauƙi ba ɗan kaɗan ba. So wannan ya tabbatar da wata akwai fa'ida, musamman hatta da ganyen nashi, irin matan da suke samun haihuwa in suka haihu, maimakon ganye da mafi yawa tun da in akwai ganyen, to ganyen ma ana iya yi musu wanka, suna iya wanka da shi, zai taimaka musu, domin yana buɗe duk wata irin kafa wadda ke dan kusar da ƙwayaƙwayen cuta, ya sa ƙwayaƙwayen cutan su zamo sun hita. So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da mafi yawa iyaye da kakanni, kamar yadda na faɗi, sun yi amfani da man kaɗe ta hanyar abubuwa daban-daban, sun kuma sarrafa shi ta duk inda baki sa tsammani ba.
Sun ci shi ɗanyensa kuma sun soya shi. Sannan ba'a da bayan haka an tabbatar da idan yaro yana tari, kamar yadda can fara muka faɗa cewa in aka narka shi, to idan mutum yana tari dama mafi yawa da shi ake ƙoƙarin a haɗa masa. Duk wani abin da ya tashi na riƙewar jijiya zaki ji an ce ya amfani da man kaɗe. Hatta mai basur haka, wanda basur ya masa abin nan, akan ce ya amfani da man kaɗanya. So wannan ya nuna kenan man kaɗe wani abu ne wanda ke da fa'ida ba 'yar kaɗan ba. Duk wani abubuwa za ki ji mafi yawa in za a taso a da ko menene ko bushewar fata jiki, sai a ce a mai amfani da man kaɗe. Ta kai ga hasili ma hatta da abin da ya shafi ƙuraje na yara sai a ce a yi musu amfani da man kaɗe. Kuma na gaya miki kafin sabulu ya shigo mu da man kaɗe shi muka sani, shi ne ake yin man da ake kiransa soda, da shi ake wanki kuma da shi ake wanka. Sannan kuma ƙarshe da shi ake shafe jiki bayan sa gashi ya laushi. To kuma yanzu hatta da duk manya-manyan masana'antu waɗanda suke man shafawa na kai da man shafa na jiki, to suna amfani da shi man kaɗe. Saboda kamar yadda gaya miki fa'idodin da ke tattare da man kaɗe ba 'yan kaɗan ba ne. Hatta da masu makaɗa haka idan za su yi kiɗa sukan yi amfani da man kaɗe domin ya ba su laushi a fata, su daɗe suna kiɗa fata da za su kaɗa. So kuma a abubuwa da dama masu yin takalma ma haka, idan har suna son fatar ta ba su yadda suke so sai sun shafe ta da man kaɗe, ƙarshe sai su yi ɗinki ba tare da ta tsage ba. So man kaɗe yana ɗaya daga cikin abubuwa masu fa'ida, kuma yana ɗaya daga cikin babban arzikin da muke da shi a ƙasar mu Najeriya. To amma mafi yawa rashin mai da hankali yana ɗaya daga cikin abubuwan da yasa ba a ɗauke shi da muhimmanci ba, har wasu ƙasashe irin ƙasar China da irin ƙasar abin nan Dubai suka faɗo a yankin ƙasar Niger, suka sai wasu wurare da dama. Saboda daga cikin kuma ƙasashen da watan jihohin da muke da su, babu wata ƙasa mai faɗin ƙasa a dai nan yankin arewa, in ki cire Borno, irin ƙasar ita abin nan Niger, don ita ke da dajin da yake da faɗi kuma yake da abubuwa wanda in za a shiga da za a bar turawa su sun san fa'idodin da ke ciki. Akwai abubuwa da dama waɗanda ya kamata a ce ma an dasa a cikin wannan dajin don zai iya ɗauka, irin su koko. Yanzu kamar ƙasar watan Cote d'Ivoire, kin ga tana ɗaya daga cikin ƙasashen duniya waɗanda an tabbatar da watan ita ce take ba da koko kaso 40 a cikin 100 a duniya ma gabaki ɗaya. To kin ga mu kanmu muna iya yin koko, domin duk inda ake kaɗanya, ma'ana man kaɗe, to icensa, to in aka dasa watan shi koko zai yi. To sannan kuma yanzu ta kai ga ita Cote d'Ivoire da wannan ɓawon koko ɗin da shi yanzu suka tabbatar da sun buɗe gidan wuta, za a buɗe shi nan da shekara ta 2023. Kin ga nan da shekara kusan 2 kenan za su buɗe gidan da wato wutar lantarki wadda za ta ba garin wutar lantarki. So kin ga maimakon hatta da nan yanda muke ta maganar watan ranar ɗimame ta duniya misali, ai kin ga su suna amfani da gas ne mafi yawa kashi 70. Yanzu sun dawo saboda amfani da ɓawon don su rage duk wasu abubuwa da suke tashi na ɓata gurɓatar yanayi. To yanzu sun dawo za su yi amfani da ɓawon koko, wanda duka ire-iren waɗannan abubuwan in aka ɗauko su aka dasa su a dajin Neja, kwakwa ce, koko ne, dukansu za a yi amfani da su. So wannan ya nuna kenan muna da ni'ima ba 'yar kaɗan ba, illa kawai rashin mai da hankali ne. Idan da har za a mai da hankali, wannan dajin babu wani abin da ba za a zo a dasa shi ba face sai an sami amfaninsa. Kuma duk inda ki ga an samu shi wannan kaɗanya, to za a iya samun a dasa dabino, za a iya samun a dasa kwakwa, za a iya samun a dasa koko ɗin, dukansu za a iya dasa su wannan wuraren, kuma za su ba da abin da ake buƙata. Sannan kuma ga bunƙasa ƙarfin arziki, sannan ga lafiya, domin dukkansu kowanne akwai fannin da yake ba da tasirinsa ga lafiyar jikin ɗan adam. Amma mafi yawansu kuma duka suna ɗauke da vitamin ɗin da ake buƙata, wanda ke ba da lafiya ga ƙashi, ya ba da lafiya ga ruwa, ya ba da lafiya ga jini, shine vitamin C. Vitamin C kuma an sani hatta da yaro idan ya rasa shi za ki ga kullum a bushe yake, kullum a yakushe yake. To daga lokacin da kuma aka yi samu abin da zai ba da vitamin C, to za ki ga kowanne daga cikin halitta tana ƙara samun abin da take buƙata. Hatta da idanu ba za ki rasa ba idan har kina tare da vitamin C. Amma idan kin rasa shi, to zai kasance hatta da idanunki ba zai iya ganin yadda ya kamata ba. A lokaci ɗaya sai ki ga mutum ya koma watan haragagarke kawai, ya taɓa nan ya taɓa nan. So wannan kenan. To kamar yadda na faɗi, akwai waɗanda suke da wata matsala ga maƙoshi.
Wanda suke yawan kakari haka, to su idan har ana suyar man kaɗan, to bai kamata su tsaya gurin ba. Amma idan har an gama man kaɗan, za su yi amfani da man kaɗan, kuma zai taimaka musu akan makoshinsu. Amma su ƙarfin da ke gare shi na abin da ke tashi, idan har suka shaƙe shi, to zai ƙara kuma ƙare musu makoshin. Saboda haka ana son su nisanta lokacin da ake soyawa, amma lokacin su da ma son samu ne su ci shi ɗanye. Ci shi ɗanye zai taimaka musu sosai ga ainihin makoshinsu, domin duk yanda makoshi yake riƙewa, idan dai har ana amfani da shi haka ana ci ya zo, zai ƙara buɗe jijiyoyi. Sannan kuma kin ga za a shafa shi a wajen watan wuya, shi kansa zai taimaka. Sannan kuma kamar yadda muka faɗi cewa watan tsofaffi wanda suka daɗe suna amfani da shi, za su ki ga watan yanayin rayuwarsu ta bambanta da mu da yake kuma muna ganin ma abin kyama ne. Kuma dama shi duk abin da zai maka magani mafi yawa bai cika ba da daɗi ba. To amma mafi yawa yawa warinsa, yau wasu ba sa son warinsa.
Wasu za ka ga suna cewa warin shi ba sa
To kin ga yanayin zuciya ne, daga lokacin da zuciyarka ta ƙi abu, to in son samu ne sai ka ƙara nisantar abun. Amma in son samu ne, me zai hana a haɗa shi inda zai ba da ɗanɗano? Shine da man gyaɗa. Idan aka ɗauke shi aka haɗa da man gyaɗa, to zai ba da abin da ake so. Bayan kuma ya ba da abin da ake so, misali in ma har ana so da ake tunanin cewa yana da kauri, don shi kaurinsa ya wuce kaurin man gyaɗa.
Eh, ƙwarai
Kuma idan har aka aje shi, misali kamar yadda in aka ce an shafa shi ga fa'idar da yake da ita, to hatta da yadda aka faɗi man gyaɗa, kin san an ce yana sakin jijiyoyi. To amma wanda yake sakin jijiyoyi shine man kaɗe, saboda ya ninka man gyaɗa da kauri aƙalla kashi 3. So shi yasa in aka shafa shi zai daɗe ba tare da ya bushe ba. So wannan shine fa'idodinsa ga kuma duk mutumin da yake da wannan larura, kamar yadda muka ce sai ya nisanci inda ake soya shi. So wannan dai kaɗan daga cikin fa'idar man kaɗe ga abin da ya shafi girke-girken da muke yi. Wataƙila idan Allah ya taimake mu muka sake dawowa muka taɓo abubuwan girke-girke, to wataƙila za mu je ana ɗan jefa shi ciki. Allah ka taimake mu, ka taimake mu, ka taimake mu.